Bismillah.
Rabon shinkafar da ya kasance cika alkawari da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi na sanya murmushi a fuskokin marasa galihu a cikin yanayin da tattalin arzikin ƙasa ke ciki. Babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin siyasa, Ibrahim Masari, ya ce matakin na daga cikin matakai da dama da gwamnatin tarayya ta ɗauka na tallafawa marasa galihu a cikin al'umma.
Mai girma shugaban ƙasa ya ce akwai tausayawa ga yanayi da ake ciki a yanzu, saboda haka kuna iya gani abinci mun san cewa bai iya yin magani, amma insha Allahu, kamar yadda Bahaushe ke cewa, a sa a baka ya fi a rataya.
Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki, Abubakar Atiku Bagudu, wanda ya bayyana muhimmancin haɗin kai a tsakanin ɓangarorin gwamnati uku, ya ci gaba da cewa shugaba Tinubu ya ƙudiri aniyar kafa harsashi mai ƙarfi na bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, inda gwamnati ta ba da kwangilar gina tsohuwar hanyar Illela Augi zuwa Badagry don bunƙasa harkokin kasuwanci. Sauran matakan sun haɗa da samar da ma'aikatar kula da kiwon dabbobi da kuma matakan da aka ɗauka na kawo ƙarshen rashin tsaro a yankin arewa maso yamma, tare da ayyukan da suka shafi hukumar raya kogin Rima da nufin bunƙasa ayyukan noma domin tabbatar da samar da abinci.
An ɗauki matakai waɗanda bi iznillahi ta'ala za su haifar da alheri. To amma cikin ɗaukar wannan matakai kuma aka hankalta cewa akwai lalurori da kan biyo baya in aka ɗauki wasu matakai cikin wani lokaci mai wuce ƙarami mai wucewa, don haka su kuma dole a ƙara kula da su.
Gwamna Ahmad Aliyu ya bayyana matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka a matsayin wanda ya dace, kuma ya nuna jin daɗinsa kan wasu ayyuka da dama da aka yi wa jihar Sokoto da yankin arewa maso yamma, waɗanda suka haɗa da inganta tsaro da bayar da aikin dam na naira biliyan 6. Gwamna Ahmad Aliyu, wanda ya lissafo matakan rage raɗaɗin da gwamnatinsa ta ɗauka, ya sanar da samar da ƙarin buhunan shinkafa 12,367 domin ƙara samun ƙarin masu amfana a faɗin jihar.
Gwamnatin jiha ta amince tsakanin haɗin gwiwa ita da ƙananan hukumomi ta sau abinci na kuɗi sama ga miliyan 14,000 domin a tabbatar da cewa kowace mazaɓa cikin mazaɓu 244 na jihar Sokoto an kai abin da bai kasa mota ɗaya ba, domin a saisuwa ƙasa ga kashi 50, wato a rage kashi 52 na kuɗin wannan abinci.
Wasu daga cikin waɗanda suka ci gajiyar tallafin da suka yi farin ciki da wannan karimcin sun nuna godiya ga gwamnatin tarayya da ta jihar.
Mu yi addu'a mu gode. Shi yasa babanmu sanata da duk ya fita wurin kamfe yakan ce ya zo ne godiya, wala in shakartum la azidannakum. Yanzu wannan saƙon zai tafi kai tsaye zuwa ga mai girma shugaban ƙasa, wanda yake kula da jihar Sokoto kula ta musamman, kamar baya da wata jiha da yake kula da ita kamar jihar Sokoto.
Shugaban ƙasarmu Ahmad Bola Tinubu ya kawo mana wanga taimako gare mu don mu amfana, mu ji daɗin rayuwarmu. Allah ka saka mishi da alkhairi.
Matakin, wanda ya shafi 'yan gudun hijira, marayu da marasa galihu, shi ne na baya-bayan nan a cikin sauran matakan da gwamnatin tarayya da ta jihar Sokoto suka ɗauka da tallafawa 'yan ƙasa. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawai, labaran NTA.